Shi sa bari in ba ku wani satar ansa, ku yi haƙuri. Idan mijin ke zo gurin ki da problem, in ya zo yana ƙoƙarin ya baki labarin mai matsala, ko ya baki labarin wani abin da ya same shi ko wani abin da aka yi masa, to farko dai ki saurare shi. Na biyu, in abin fushi ne ki fi shi nuna fushinki. Idan abin bakin ciki ne, ki fi shi nuna wannan bakin cikin nashi. Idan abin damuwa ne, ki fi shi nuna damuwa a lokacin da yake baki wannan labarin. Ki zauna ki saurare shi. Idan kina sauraron sa, ya ji duk abin da yake so ya ji a wurinki. Na farko hankalinsa ya kwanta, yanzu ya yadda yana da abokiyar zama, yana da partner. To ko da ko bai da gaskiya, ki bari sai an gama komai, ya samu nutsuwa na hankali, sai a samu gaba da za a nuna masa inda rashin gaskiyarsa take. To amma babban matsalar da ake samu, sai ku samu ita mace, an gane me nake nufi, ba ta sauraron mijinta in ya zo gurinta da matsala. Ita kawai in ba maganar kuɗi ake da cefane da kuma abin da take so, ba ruwanta da shi. Amma in zai zo ya ce an ci masa mutunci a waje, ba ta saurare shi. Ko kuma yana magana tana tafe-tafen abincinta, ko yana magana kawai sai ya ga ta yi can, ana magana sai ta kama ta yi can. Duk namiji zai faɗa muku wannan zancen. To babban abin da yake faruwa shine wasu mazajen wallahi in a wurin aiki yana da wata matar da in yana da matsala zai je gurin ta yi mata magana ta taya shi mai bakin ciki, sai ki tarar ya koma gurin wancan. Da ya samu matsala kuma gurin ta yi, da yana da damuwa kuma gurin ta yi. Ke a matsayin ki na matarsa sai ka tarar baya ɗauko damuwarsa ya je gurin ki. To daga nan kuma aure ya fara samun matsala. Sai a fara tunanin a akwai matsala kaza, ai bai baki abinci ba, ai bai ba da kaza ba, ai bai ba da kaza ba. Saboda menene? Ba a bibi menene ya jawo inda matsalolin ba. Wani lokacin sai a waye gari shi kanshi mijin baya iya bayani filla filla ya faɗi dalilin ma da ya sa da shi da matar suka fara samun matsala. Saboda abin kusan har ya yi nisa, yanzu hankalinsa ba kwata-kwata baya guranta. To shi sa matsayin ki na mace, kada ki taɓa yadda a zo a ce mijinki in ya ɗauko matsalarsa na damuwa zai kaiwa wani a duniya. Kamata a ce ke fara kaiwa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ɗauko matsalarsa, wanda ya fara kaiwa matsalarsa Khadija shi ita ce matarsa, kuma da ya je gurin ya samu nutsuwa. Amma in dai zai zo gurin ki, wallahi kin ga na maimaita maganar nan, in dai mijinki zai kawo miki matsala, ya zo ya ce a wallahi an masa kaza, ke kuma ko ki halin ko in kula da shi. Gobe ya kawo miki matsala, ki halin ko in kula da shi. To ai ya daina kawo miki. Sai ka zo ka tare me yake damun ka, za ki ga ya ɓata rai, yake da ci abu no problem ba ko. To idan a wurin ofis ɗinsu na faɗa, ko a wurin inda yake zuwa cin abinci, ko a wani guri ma daban, zai iya samun wata mace. Wallahi wani abu mamaki nan Abuja ne, sai ka tara waɗanda ma yake kaiwa matsala ma ba musulma ba ce. Saboda ita kuma ta iya, sai ta zo ta saurare shi, sai ka ga an yi an yi a raba su, abin ya gagara. Ke kuma sai ki fara tunanin a zo a gaya malam wane, a zo a gaya malam wane, a zo a gaya malam wane, a zo a yi magana, a kira dangi, wallahi abin sai ya gagara. Domin shi duk ran da yake da problem gani yake ita ce za ta samar masa da wannan mai sakina din. Ke matarsa ta sunna kin kasa samar masa da sakiyar, sai a ci samun problem. To da sai ki fahimci Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicce ku mata, ya halitta mazaje, Allah tabaraka wa ta'ala liyaskunu me litaskunu ilaiha, domin a samu wannan nutsuwar. Ita mace sakina take ba miji, in ta rasa wannan abin amfani. Da haka muna bayani akan sakina, ba ana bayani akan kawai kwanciya ba ne na dare, a'a. Irin waɗannan abubuwan da kuke renawa suna daga cikin sakina da miji yake buƙata. Kun rena abin, kuna kallon ba kawai ba ne, amma yana da matukan muhimmanci. In ka samu yar gari wata, in mijinta ya zo da fitina yana bala'i, me yake faruwa, kafin ya magana ita ma sai ta ɗora gyale ta ɗaura akan ƙugu, wa yake kaza, wa ya ce ba za mu zauna lafiya ba, billahi sai ta ɗan taso kamar za ta fito waje. Misali nake ba ku. Yanzu wa zai koma na riƙo wani? Shi zai dinga riƙo ta. To ke ki bari, ai ke kin yi zafi da wallahi tallahi ne dai bakin ciki ake mana a garin nan. Yanzu hankali.
Hankalinsa ya kwanta, ya samu mutum. Kuma duk namiji da kuke kallo a duniya, daga lokacin da ya fita waje nema, in dai namiji ya fita waje nema, malamai, yana cikin tashin hankali da hayagaga a wajen neman nan. Wata kokowa suke. Ku je ku ga tasha, an ana shiga mota ku gani, za a ga ɗan tasha. An gane mai nake da ku kuke kiransa ɗan tasha, amma dai sana'a ya zo yi, za a kira shi agbaro. Wani a rana sai ya kokawa biyar, kokawa sai ya so biyar, wani ma fiye da haka. Kaga ana turmi, a ɗaga shi a buga da ƙasa, ya ɗaga ya buga da ƙasa. Kuma duk ƙarshe akan fasinja ne da zai bashi naira nawa? 10 ko naira 20 ko 50. Kuma abin mamaki, wallahi in ya gama tattaro kuɗin nan gaba ɗaya, kun san ina yayi? Ya tafi gida gurin matarsa. Nan zai juya ɗan yi ɗan hagunya, ya ruƙo ta, ya ɗan abubuwan da zai a matsayinsa ya namiji, kuma ya mata gida. Baka cewa wannan mutumin wato ainihin bai da hankali. Ya gama kokawarsa, amma da ya zo gida kuma wannan a gidan baya wannan kokawar, yana buƙatar sakina. Ina zai samu ya nutsu? Da haka ku mata sai ku taimaka. Kuma in aka tafi da wannan, wallahi za a samu biyan buƙata. Shi yasa muna bayani akan communication, shine sadarwa ta magana da kuma yanayi tsakaninki da namiji. Wato ba kawai mujiradin magana yake ba, listening ma is part of communication. A ce kin iya sauraron mutum in yana magana. Kun gane me nake nufi? Yanzu idan kina min magana sai nake ta latsa me waya, ai ba magana ke min ba, ba sauraron ki nake ba. To kuma idan kana yi wa mutum magana, mijinki na miki magana, a lokacin da mijinki yake miki magana, ya zai gane kina sauraron sa? In kin ji mijinki yana gaya miki wai kin gane kuwa, an fasa matsala. Kina ji abin da nake faɗa kuwa? Yana so ya gaya miki ne cewar shi fa bai ga fa alamar kina ne sauraron sa ba. To amma daga lokacin da kike masa magana, yanda ake yi na farko da ki kura mar idanu. An gane me nake nufi? Ko ya haƙuri, in yana miki magana ki kura masa idanu, kina kallon sa. Idan maganar na tosayi ne, ki kalle shi da idon tosayi. Idan maganar na haushi ne, ki nuna ke ma kina jin wannan. Idan ana cikin magana ya zo gurin dariya, aka yi abin dariya, ki yi dariya, yanzu ya san kina ji kenan. Idan gurin da ake fushi ne, ki fushi. Idan gurin da ake mamaki ne, ce to kuma haka, an gane me nake nufi yanzu da gaske haka, subhanallahi, an gane yanzu shi ya san kina sauraron sa. Za ka tarar magana da zai yi na minti 10 sai ya kai ta minti 50. Yanzu ya samu time da ke matsayin ki nawa na matarsa, yanzu ana tattaunawa. Aka je suna cewa mazan su ba sa time din magana. To me zai tattauna da ki? Saboda magana ki guda ɗaya, in dai ba magana ce fa ne ba da sauransu, ba kya so ki ji wata magana. Da an fara magana, ke dai ba a siya miki kaza ba, ba a siya miki kaza ba, ba a siya miki kaza ba, ba. Ina fata an fahimta. Shi ne maganganun ki. To shi kuma ran da bai da kuɗi ma ba ya son ya ganki. In yana da kuɗin ma yana jin rowar su, ba ya so ya ganki. To amma ki saurare shi, a yi magana, a yi hira, ki ba shi dama, ki kuma iya hirarsa, ki fahimci wani irin hira yake yi, yake so. Ki yi haƙuri, idan mijinki mutum ne mai son hirar siyasa, ki taya shi. Ina fata an fahimta. Mijinki ne, ki taya shi hirar siyasa, ku ta yi. Ai da aka yi kaza, i wallahi tallahi ke ba ki dasuwa labaran ki, ai da aka yi kaza, ai za a yi zaɓe, ai lokaci kaza, sai ka ga ya baki hankalinsa. Ah, yanzu ke kina da miji, ku yi haƙuri fa zan faɗa wannan magana. An gane, kina da miji, shi kuma hirar bal yake yi, sai ki koyan harkar bal, sai ki je ki koya don ku hira tare. Saboda shi yanzu harkar bal yake, idan ba za ki iya bashi wannan hirar ba, wala zai je wani waje mai yayi wannan hirar. Ke ma sai ki zo ki, ai wallahi an yi kaza, billahi lazi tim kaza sun yi kaza, kai ba ki fa, ke ba ai yan tim kaza ce. Sai ku yi awa 3 ana bugawa, sai hankalinsa ya dawo. Yanzu yana miki kallo a matsayin wata wacce take tare da shi. Ba ku daina yin abin da za ku kore mazajen ku waje, ya zama nan suke hirarsu, nan suke mu'amalarsu, nan suke komai da komai. Ke kuma za a baki kalmu'allaka, ke ka ce ba abin nan. Da haka yana tuna ki ne kawai lokacin da hankalinsa ya tashi yake da buƙatar mace. Da haka daga lokacin da muhimmanci a wurinsa, saboda babu wani abin da kike bashi. Allah mana jagoranci.